Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa da masana da masu fashin baki har ma da masu ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi siyasa da mulki a Najeriya da ma nahiyar Afirka. Shiri ne wanda yake zo muku a kowane sati daga nan tashar Sada Eye Africa TV, wadda ke watsa shirye-shiryenta a kan Star Times mai lamba 146 da kuma Nicomsat da Free TV. Shiri ne wanda yake zo muku daga nan babban birnin tarayya Abuja a kowane sati. A cikin wannan shiri namu na yau, wato za mu tattauna al'amuran da suka shafi zaɓe mai zuwa, musamman shirye-shiryen da jama'iyya mai ci take yi na sake gabatar da tikitin Muslim Muslim ga 'yan Najeriya. Anya wannan zai samu karbuwa kuma zai haifar ma 'yan Najeriya wato ɗa mai ido? An zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Ahmed Tinubu wato akan saka ma wato 'yan arewacin Najeriya da abin da Bahaushe ke kira godiyar maye. Wato akwai yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ba a san wannan gwamnatin da shi ba, amma ta ɓuɓɓugo shi, amma sai kuma ta yada fitilar ta yaƙi da cin hanci da rashawa a kan ɓangaren arewacin Najeriya, wanda ya kawo ana bincike da gurfanar da wasu hamshakan 'yan arewacin Najeriya, musamman waɗanda suka riƙe manyan mukamai wato a gwamnatin da ta shuɗe na shugaba Buhari. Idan mun tuna, akwai ministan jirga-jirgan jiragen sama wato Hadi Sirika, ministan jinƙai da tallafi wato Sadiya Umar, ministan shari'a Abubakar Malami, da kuma ministan wutar lantarki Sale Mamman. Duk waɗannan ministocin suna ƙarƙashin bincike da ma wani ƙusa kuma ɗan faɗa wutan wato Bola Ahmed Tinubu na da, wato Malam Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda yake a halin yanzu garkame a gidan maza akan tuhume-tuhume daban-daban. Wato masu fashin baki suna cewa wannan yaƙi da cin hanci da rashawa na Bola Ahmed Tinubu wato ya yi da'ira ne a arewacin Najeriya. Shin ba masu cin hanci da rashawa, ba masu aikata laifuka a yankunan da shi Bola Ahmed Tinubu ya fito? Idan lokaci ya bamu, za mu tattauna abubuwan da ke faruwa a kotunan Najeriya, yadda ɓangaren shari'a ake zargin da yana ƙoƙarin zagon ƙasa ga turbar demokuraɗiyya ta hanyar wato yaƙi da ƙoƙarin daƙile jama'iyyun siyasa daban-daban masu adawa. Har ila yau, idan muka samu isasshen lokaci, wato za mu tattauna hukuncin da kotun Birtaniya ta yanke akan wata tsohuwar ministan man fetur ta Najeriya, Diezani Alison Madawaki, wadda aka zarga da yin sama da faɗi da dukiyar Najeriya wadda ta kai tiriliyoyin nerori, wadda a halin yanzu sakamakon wannan hukunci ta zaburo tana ƙoƙarin sai an mayar mata da dukiyarta da aka kwata da gwamnatin Najeriya ta karɓe akan tuhumar aikata ba daidai ba. Suna na Sha'ibu Mungadi, kuma ni ke gabatar da wannan shiri. A yau muna tare da abokin tafiya, Madugu abokin tafiya, wato Dr. Mahadi Shehu. Dr. Mahadi, barka da zuwa wannan shiri.
Aisha Abubakar, na gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Na tabbata masu kallo da sauraro a halin yanzu sun ƙagara su ji irin wainar da za mu tattauna da irin fashin bakin da za mu yi tare da Dr. Mahadi Shehu, wanda ba baƙo ba ne ga duk wani mai sauraron abinda kunnuwan talaka ke so su ji a farfajiyar fashin baki a Najeriya. Dokta, mu fara da shimfiɗar da muka yi ta farko, wato zaɓe na 2027 yana gabatowa. Ba da daɗewa ba za a shiga fafutukar yaƙin neman zaɓe. To sai ga labari can baya ana jin raɗe-raɗin cewa Bola Ahmed Tinubu zai sauya mataimakinsa da wani wanda ba Kashin Shatima ba, kuma ma ba musulmi ba. Amma daga baya sai muka ji cewa bata canza zane ba, Bola Ahmed Tinubu yana nan da shi da Kashin Shatima za su fito wannan fafatawa, kuma a ƙarƙashin tutar Muslim Muslim ticket. Dr. Mahadi, 'yan Arewa sun ɗanɗana mulkin Muslim Muslim, kuma ko shakka babu nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a 2023 tana da nasaba da wannan Muslim Muslim. Shin a ganinka, kasancewar halin da Arewa take yau da kuma irin ƙorafin da 'yan Arewa ke yi a kan mulkin Bola Tinubu, shin za a sake dodorido da Muslim Muslim 'yan Arewa su karɓa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Man Sha'ibu, zaɓen shekara ta 2027 har in za a yi shi, shine zaɓe mafi sauƙi ga mai jefa ƙuri'a. Shine zaɓe mafi sarƙaƙiya da wahala ga mai neman makami matsayi. Shi mai jefa ƙuri'a, abin da ya sa abu yake da sauƙi a wurinsa shine ya gani rubuce a jikin kura. Idan mulkin Bola Tinubu da aka ciki yanzu ya inganta ma mai jefa ƙuri'a rayuwarsa, ya fi kowa sani. In ya inganta masa tattalin arzikin ƙasarsa, ya fi kowa sani. In ya ba shi kariyar rayuwa da jininsa da mutuncinsa, ya fi kowa sani. Saboda kai mai zaɓe, ga su nan sun ƙara fitowa daga sama har ƙasa suna neman ka ƙara ba su ƙuri'a. Wallahi zaɓi ya rage maka. In kana ganin ka gamsu da abin da ke faruwa da rayuwarka da ta iyalinka da 'ya'yanka da ƙaramar hukumarka da jiharka da tunaninka, in ka gamsu, ni ina baka shawara gaskiya ka zaɓe su. In ko ba ka gamsu ba, zaɓi ya rage mai shiga rijiya. Zaɓin nan shine in ka ga dama ka karɓi taliya, ka karɓi shinkafa, ka karɓi ₦1,000, ka karɓi 500, ka zagi gwani, ka zagi wani saboda gwaninka, ka tsine ma wani saboda gwaninka, ka ci mutuncin wani saboda gwaninka, shi ma za ka tsama a cikin tukunyar ɗan wakenka. Me yasa kuma yake da wahala zaɓen? Ga sauƙinsa, wahalarsa shine wai kai mai neman matsayi yanzu, musamman wanda ke kan kujera ta mulki yanzu, tun daga shugaban ƙasa har gwamna har ƙasa, wai don Allah idan kun zo campaign, me za ku gaya ma mutane? Ku gaya musu cewa Ku gaya musu cewa ga mu mun dawo mu ba ku haƙuri, mu ɗinnan na da mun zama sababbi, za mu gyara, mun san mun sa'a muku.
Muslim, Muslim.
Ko kuma mu gaya muku cewa ga mun dawo ƙarƙashin turba ta Muslim Muslim, insha Allah za mu inganta da rayuwarku.
A wa musulunci aiki.
Za a yi wa musulunci aiki. Kuma babban jin daɗi ma, kaga malaman addinin musulunci wanda suka yi shiru, akasari da suka yi shiru akan abin da aka samu ƙarƙashin Muslim Muslim, sun ƙara samun aiki yanzu. Ga aiki nan ya fito ɓaro-ɓaro, dole su je su tallan mi, dole su tallan Muslim Muslim ticket. Dan ne ba za su tallan wani ticket in ba na Muslim Muslim ba. Wannan ina ma malaman addinin musulunci, musamman waɗanda suka amince, suka miƙa wuya, suka zarga wuyansu, suka yi imani da Muslim Muslim ticket, ga babban aikin ya sami ku, insha Allah sai kun samu fiye da umra, sai kun samu fiye da hajji, sai kun samu fiye da manya-manyan motoci, sai kun samu fiye da manya-manyan gidaje, duk za ku samu. Daga ƙarshe kuma ku je wajen mamu, ku shiga gaba, ku yi masu wa'azi, ku ja su sallah, kuma ga musu cewa Allah na son mai haƙuri.
To Mahadi, ka yi wata magana wadda na ji tana buƙatar fashin baƙi, kuma dole in tambaye ka. A buɗe zancenka, Kace zaɓen 2027 in har za a yi shi. Mai sauraro da mai kallo yana jinka, in har za a yi shi, ana ganin kalma ce mai ciki wadda ya kamata a ita kanta a yi mata nata fashin baki. Me kake nufi da in har za a yi shi?
To, Malam Shu'aibu, kadiba ƙarƙashin dimokuraɗiyya cewa aka yi a ba mutane dama su zaɓi abin da suke so a lokacin da suke so ta hanyar da suke so, babu tsangwama, babu ƙwange, babu rufa-rufa, babu a duba lamba, babu kasino, babu wala-wala, babu kalo-kalo. Amma tun da aka farka, kadiba yadda aka gudanar da harkar fitar da 'yan takara, party primary. Bayan fa an gama, yanzu kadiba akwai wasu wanda sun ci zaɓen, amma an diba sunayensu yanzu aka sanya a wajen INEC babu su.
A zaɓen share fage.
A zaɓen share fage. Babu su, an cire sunayensu, kuma su aka zaɓa a constituency ɗinsu. An zaɓe su, kuma an yi haka a kowane party. An yi a PDP, an yi a APC, an yi a NDC, an yi a APC, duk party sun yi wannan. Ga ɗan takara wanda shi ne na halal, amma daga ƙarshe an ba da kyau ɗan takara an saka wanda ba shi ba. Kaga an saba mami 'yan jam'iyya. Na biyu, idan ka diba yadda INEC ke sanya babban riga da ciki da wando, ta yi mirsisi a matsayin alƙaliya mai adalci, amma in ka kwatanta da ɗabi'un INEC da body language na INEC, yana cewa suna sauri idan kotu ta ba da umarni akan party wanda ba na APC ba, nan da nan Akan 'yan adawa.
Akan 'yan adawa. Sai a ɗau mataki.
Nan da nan sai a ɗauki mataki. In dai akan 'yan adawa ne, sai a yi so a ɗauki mataki. Har sai da aka farka fa shugaban INEC ya yi ma doka fassara, shi ba alƙali ba ne ba. Ya fassara doka, ya inganta doka, ya kuma garbata, ya kuma zartar da dokan nan akan me? Akan jam'iyyar ADC. Wannan shi ne ke nuna cewa lalle idan aka ce maka kai ne alƙali kuma aka same ka da alamomin rashin adalci, to kana sa mutane shakku da tararrabi da zargi cewa lalle wannan alƙalin ba zai adalci ba.
To, ana iya cewa wannan ba yau aka fara ba. Mun ga zaɓen da aka yi a 2019 a lokacin General Buhari, Allah ya ji kansa. A wannan shugaban majalisar dattijai Ahmed Lawal da shi shugaban majalisar dattijai mai ci yanzu, dukkansu ba wanda ya ci zaɓen share fage, amma aka ƙwace, aka yi mirsisi, aka tankwara, aka bankara, aka ɗora su, aka je kotu, kuma kotu ta yi abin da ta yi.
Bi ma'ana tarihi yana maimaita kansa ne.
Na'am.
Eh, tarihi yana maimaita kansa akan wani abu. Na biyu, na uku kai.
Na'am.
Kadiba ga yadda ake ma jam'iyyun adawa taɗiya. Taɗe su ake gabas da yamma, kudu da arewa. Ta yadda fa yanzu an farka, wallahi billahi ba garantin zaɓen shekara 2027 cewa da Atiku da Amaechi suna ciki, cewa da Kwankwaso da Obi suna ciki, wallahi tallahi babu garanti. Rashin garantin ma kashi 90 bisa ɗari.
To me wannan ke nufi a zaɓe yanzu, abin da Bature yake ce ma menene consequences, wato menene makomar demokuraɗiyya idan haka ta faru?
Ai shi makomar Demokradiyya za ta koma cewa za a yi zaɓe tsakanin dan dai idan babu NDC, babu AP, babu ADC, Babu adawa.
ADC. Babu adawa ke.
Saboda haka in za a yi zaɓe, zaɓe ne kawai za a yi zaɓe na cikin gida, na cikin ɗaki, na ƙurya ɗaki.
Sussuka ɗaka?
Eh, dakan ɗaka shi ka ɗaka.
Na'am.
Amma haɗarin wannan abin shine yana zare ma mutane lakka da zimma da ƙaunar demokradiyya. Ya nema demokradiyya mummunan fenti, baƙin fenti da jan fenti, ta yadda nan gaba idan aka ce a zo a yi demokradiyya ba wanda zai zo ya yi ta. Kai ko ka san baka zuwa ka zaɓi kanka. Idan aka farka irin wani abun, za a sa da talaka da wanda ba talaka ba da wanda demokradiyya ta ji ma ciwo ya koma baya, ya koma gefe. A ƙin zaɓen, shin sai dai an fito an jefa ƙuri'a cewa za ka ce ka ci zaɓe ko? To wanda ke jefa ƙuri'an nan ya ce a'a, ya fahimci akwai renin wayo, akwai renin hankali, akwai cin amana, akwai 'yan dabaru a cikin dimokuraɗiyyar nan, saboda ka ba mu yin ta. Lalle aka farka aka ce mutane sun ce ba su yin dimokuraɗiyya, ba su yin zaɓe.
Kai mai son mulki, wa zai zaɓe ka? Tumakan gidanka, ragunan gidanka, aladun gidanka, tsuntsaye, dabbobi, ƙwari, rafane ko aljannu?
To madalla, sai mu shiga batunmu na biyu, Dr. Mahadi. Wato tun da Bola Tinubu ya hau mulki, sai ake ta jifar gwamnatinsa da zarge-zarge. Daga cikin manyan zarge-zargen shine wato na rashin adalci da kuma yima wato yankin Arewa godiyar maye. Ana masu kwange wajen a aikace-aikacen gwamnati, ana masu kwange wajen rabon mukaman gwamnati, ana masu kwange wa ana nuna masu bambanci wajen abin da ya shafi yaƙi da ta'addancin da ake yi. Idan aka yi ta'addanci a kudu, cikin irin ɗaukan matakan da aka yi na gaggawa, wato a arewa sai a yi shakulatin ɓangaro. To bayan 'yan arewa suna juyayi ko suna jinyar wannan a zargi, abubuwan da ake zarge-zargen shi ita wannan gwamnatin tana masu, sai kuma gashi yanzu an fito ana ma wasu 'yan arewa bita da kulli. Wato gwamnati ta ciro da yaƙi da cin hanci da rashawa. 'Yan jarida da masu fashin baki sun yi ta magana akan cewa tun da aka zaɓi gwamnatin Bola Tinubu, tun ma lokacin da yake kamfen yana yaƙin neman zaɓe, Bola Tinubu bai taɓa fitowa ƙarara ya faɗa ma 'yan Najeriya daga cikin alƙawulan da ya yi masu akwai yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Ba a ji inda ya yi magana cewa in an zaɓe shi, kamar yadda Buhari ya yi, shi zai yaƙi cin hanci da rashawa ba. To gashi yanzu kuma an zaɓe shi kuma ya fara yaƙi da cin hanci da rashawa, amma ana zargin ya tsaye da yaƙi da cin hancinsa a nafiyar a ɓangaren arewa. Masu wannan zargi sun kawo wasu tsofaffin ministoci na zamanin Buhari, irin su Sadiya Umar Faruku, irin su Hadi Sirika, irin su Abubakar Malami, irin su Sale Mamman, wanda aka yanke ma hukuncin da ba a taɓa yanke ma wani ministan demokaradiyya a cikin lokacin demokaradiyya ba. Aka yanke shi masa hukuncin zama gidan yari na shekara 70 da wani abu, da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda aka sani ɗan faɗa wuta ne ga Bola Tinubu. A lokacin da Bola Tinubu ya fito yaƙin neman zaɓe, ya yi ruwa ya yi tsaki akan dole sai an zaɓi Bola Tinubu. Kuma cikin bainar jama'a Bola Tinubu ya roƙi 'yan Rufa'i cewa idan an ci zaɓe ya yi alƙawalin zai tsaya a yi wannan gwamnatin da shi. To amma abubuwan da aka yi ma 'yan Rufa'i tun daga zaɓensa ya zama minista har zuwa yau da aka garkame shi gidan yari, duk ya nuna cewa kamar an masa godiyan maye, an masa rashin adalci, an masa bita da kulli, an masa ba daidai ba. To idan ka haɗa waɗannan 'yan arewa da 'yan Rufa'in nan, anya ba a ganin cewa wato gwamnatin Bola Tinubu ba arewa a gabanta? Kuma abin ban mamaki shine, kuma abin tambaya shine, kai kana cikin dattijan arewa waɗanda ke fitowa suna faɗin gaskiya komi ɗacinta, waɗanda idan an taɓa wato mutuncin nafiyar arewa suna fitowa su yi gangami, su yi terere, su yi magana. Ya aka yi har yau ba ku fito kuka yi magana akan wannan zarge-zargen da ake cewa da kuma rashin adalcin da ake cewa ana ma waɗansu 'yan arewa ba?
To masu magana na cewa wai duk wanda ke da uwa a murhu baya cin abincinsa gaya. Hasali ma wannan uwar sai ta ɗauko abincin wasu bare da miyar wasu bare da naman bare ta ƙara ma ɗanta bisa ga abin da yake kuma nashi. Masu magana suna cewa duk wanda ke da uba a ƙofar gida zai iya kisan kai ya rugo ya faɗa cikin gida, uban ya mi uban ya kare shi ya ce baya nan. Wannan maganganun in ka ɗauko su ka ɗora su akan maganar ka na nuna cewa ɗan arewa ba shi da gata daidai da ƙwarar zarra.
A ƙarshen gwamnatin da ya kawo, don 'yan arewa su suka kawo wannan gwamnatin, su suka sai da wannan gwamnatin, musamman Nasiru El-Rufai da kake yin magana, shi ya are, ya yafe, ya danne, ya mursisi, ya rashin kunya, ya rashin mutunci, cewa lalle sai Bola Tinubu ya hau. Kuma Bola Tinubu ya hau. Saboda ka in ka ce Bola Tinubu ya mu Nasiru rashin adalci, gaskiya ne ya mashi rashin adalci. Amma in an bi ta mabi, in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Mutanen arewa ba su auna ba. Ku yi hankali mutanen arewa, ku bi a hankali mutanen arewa, hankula mutanen arewa, ku duba, ku haska mutanen arewa. Aka yi kunnen uwar shaggu, aka koma ma naira, aka koma ma shinkafa, aka koma ma alkama, aka koma ma komi, aka zo aka ba da wannan mulkin. Daga ƙarshe, mutanen da kake cewa ana cin mutuncinsu, mutanen ina ne? Mutanen arewa ne. Amma sai kai mamaki, me yasa mutanen arewa ana cin mutuncinsu amma akasar mutane suka yi shiru? Saboda akwai Hausawa na cewa ruwan da ya bige ka shine ruwa. Idan ka koma ka ɗauki ministocin kudu, yanzu ji iri hidimar da Wike ke ma ƙasar kudu, ji iri hidimar da Wike ke ma 'yan kudu. Ai an yi minista ɗan arewa a Abuja, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Shi ma ne aka karɓa a gurinsa.
Shi ma aka karɓa a wurinsa. Saboda haka wanda aka karɓa a wurinsa, me ma mutanen arewa? Shi ne gaske magana, ƙarƙashin siyasa ce. Sai da ya shekara 8 ba ka iya kwatanta abin da Wike ke yi yanzu na aiki da abin da wannan gaɗin ya yi. Ko kusa.
Wato wannan
Musa Bello.
Musa Bello.
Musa Bello. Idan ka kwata ko ba ka ƙaunar Wike, ko ba ka son Wike, ko kai ne mafi ƙiyayya Wike, kai ka san wallahi aikin da Wike ya yi ya ninka ninkin ba ninkin ba ninki so miliyan in ma wancan Musan ya yi. Saboda ka ƙiyayya ba ta hana ka cewa ya yi an gani, wannan ma ya yi an gani. In ka ɗauki ministocin kudu, ka ɗauki Bola, ka ɗauki Shafola, Fashola kai.
Fashola.
Fashola. Ka ɗauki manya-manyan ministoci da aka yi ƙarƙashin Muhammadu Buhari. Ka je ga abin da aka yi ƙasashensu. Sun gina jihohinsu. Sun gina ƙananan hukumominsu. Sun baiwa mutanensu dama sun samu ayyuka daban-daban na kwangila na ayyukan gwamnati. Sun ɗaukaka mutanensu. Amma mu mutanen arewa idan ka ba su matsayi, kaɗan daga cikinsu ne ke taimako. Saura daga su sai 'ya'yansu sai matansu. Shi yasa za ka ga in sun shiga cikin lalura, wallahi ba ruwan talaka, wallahi ba ruwan makwabci, wani ma ba ruwan ɗan uwa, saboda ɗan uwan bai ji a jikinsa ba, ruwa bai bige shi ba. Wannan shine ɗan adam. Saboda haka idan an bi ta mabi sawu, a bi ta ɓarawo.
In na fahimce ka, dattijan arewa da kuma masu magana, masu faɗa a ji a arewa, wato sun yi shiru saboda waɗannan ministocin da ake zargi da aikata ba daidai ba ana musu ɗauka ɗaiɗai 'yan arewa. Lokacin da suka samu dama, wato ba su taka wata rawa wadda za ta amfani yankin arewa ba. Saboda haka aka bar su kura ta gudu da na bakinta.
Sannan kuma ya zama darasi ga sauran mutane masu zuwa. Yanzu misali abin da ake mai Nasiru El-Rufai. Wallahi darasi ne ga kai gwamna ko mai neman gwamna a arewa. Darasi ne cewa kada ka sake ka amfani da wannan kujerar ka ci mutuncin wani ko ka ci mutuncin wata ko ka ci mutuncin wasu, ka kaskanta da mutane kawai saboda kana kan gwamna. Wallahi darasi ne gare ka cewa ka riƙa sauraron mutane, kuma ka riƙa ɗaukar adawa, kuma ka riƙa danna zuciyarka. Wala Allah radda ka bar gwamna, in aka yi maka wani abu, wallahi za a tausaya maka, za a yi maka addu'a, za a kai maka ɗauki. Abin da ke samun Nasiru El-Rufai yanzu fa saƙo ne ga hatta sarakunan gargajiya, hatta masu dukiyar arewa, hatta 'yan bokon arewa, hatta 'yan siyasa arewa. Magana Nasiru El-Rufai, wallahi an buɗe labule ana gaya muku cewa duk dukiyarka za a ci mutuncinka.
Amma
duk rawaninka za a ci mutuncinka.
Dr. Mahadi, Nasiru El-Rufai ya yi gwamna shekara 8 a Kaduna.
Haka.
Kuma masu lura da al'amuran yau da kullum sun ce ba a yi gwamna ba a tarihin Kaduna wanda ya ayyuka ya canza fuska da tsarin Kaduna, ya kawo ma Kaduna ci gaba irin Nasiru El-Rufai ba. Anya ya kamata a ce idan ya faɗa ruwa a kasa tura mashi takobi, abin rikawa ko da takobi ne?
To, mai miƙa takobin nan ko mai miƙa igiyar nan ta ceto, ina ce dai mutum ne. Ina ce ɗan adam ne. Ina ce ɗan arewa ne.
Sosai.
Ina ce ɗan uwa ne. To sai aka farka. Wanda ke neman ceton nan a lokacin da baya neman ceto, a lokacin da ya kamata idan ya ga wuta ya sa ruwa, in ya ga wuta sai ya sa wuta. A lokacin nan ne Nasiru ya buɗe baki ya ce, "Ina dattawan arewa?" Saboda in aka farka ya ce, "Na su waye dattawan?" Sai ma ya bada ya ce a alamar cewa kai dattijo ne, ka fito a zaɓe ka kamar da aka zaɓe shi. Shikenan dattawa suka ce, "To shikenan, ba a zaɓe mu ba, mun yi shiru, mun riƙe muryoyinmu." Yau da bai wannan kalaman ba, akwai murya ɗaya wadda wallahi in ce magana za a saurara, zai samu sauƙi. To ita ma wannan muryan ba ta tsira ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi hakki ɗan kwaikwayo ne, yana bin mai shi wallahi. Wannan ita ce sunnar Allah, ita ce ake ce ma karma, ita ce ake ce ma hakki. Duk da aka farka ka bari ka ci hakkin wani, musamman kana shugaba, kuma wanda ka ci ma hakkin nan bai da ƙarfi, bai da dubara, bai da wayau, ya ɗaga hannu ya ce ma Allah, "Allah, wani ya ci zalina, wani ya ci mutunci na, wani ya ƙasƙantar da ni." Wallahi billahi kafin ya aji hannu Allah ya karɓa. Akwai addu'o'i da yawa aka yi akan nasu, suna nan aka intanet, kowa ya gani. Addu'o'i na tsinuwa, na la'anta, na neman kaskanci suna nan. Suwa suka yi? Malaman makaranta da aka kora aka hana su hakkinsu ba akan hakki ba, malaman asibiti da aka kora, wa'anda aka rogaza ma gidaje, wa'anda aka ƙwace ma gidaje, aka ƙwace filaye aka ba wa'anda ake so, wa'anda aka ci zarafinsu, aka ci mutunsu, aka kama su aka ɗaure saboda sun yi adawa, sun yi addu'a, sun yi tsinuwa, sun kai kuka wajen Allah, bisa ga alama Allah ya karɓa. Saboda haka ya kamata shugabanni tun daga sama har ƙasa, daga shugaban ƙasa har ƙasa, kusan cewa kamar yadda aka yi jiya yau ta zo, wallahi gobe na nan zuwa. In goben nan kuma ta zo, wallahi za ta zo ba sani ba sabo. Wanda ya cuta ya ga cuta, wanda ya zalunci ya ga zalunci, wanda ya ha'inci ya ga ha'inci, wanda ya ga cin amana ya ga cin amana.
To madalla, da wannan kalami na Dr. Mahadi Shehu a kan wato 'yan dattijan Arewa, dalilin da ya sa suka kama bakinsu duk da cewa ana yi ma 'yan asalin wannan yanki ɗauki ɗaiɗai, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za mu tambayi Dr. Mahadi kowane darasi ya kamata wato shugabanni, musamman waɗanda suka samu kansu akan karagar mulki daga wannan nahiya ta Arewa, za su iya ɗauka. Shin akwai wani darasi da za a iya ɗauka ga matsalar El-Rufa'i? Akwai wani darasi da za a iya ɗauka daga wannan badakala ko wannan matsala ta sauran ministoci da ake ma wato bita da ƙulli, ko ake zargin ana musu bita da ƙulli a zamanin mulkin Tinubu? Sa'annan kuma za mu tattauna akan ita kanta ɓangaren shari'a, yadda ake masu zarge-zargen cewa suna shaƙe wuyan ɓangaren adawa, suna hana ma demokuraɗiyya wato ta wanzu a Najeriya. Sai ku dakance mu.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar mu hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar. A gayan wawa da wawuso. Kankan. A gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke gabatar muku daga nan tashar talabijin ta Third Eye Africa mai yada shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya na Abuja.
Kuma ana iya samun wannan shiri a cikin gidajen wato rediyo na Lead FM da ke Zamfara da kuma birnin Kebbi. Haka kuma ana iya sauraron wannan shiri a tashar Unity FM da ke Jos, a Albarka FM da ke Bauchi, a tashar Bayawura da ke Yawuri a jihar Kebbi, da kuma tashar Kalifet da ke wato garin babban birnin tarayya, babban birnin jihar Sokoto, da sauran tashoshi waɗanda ke ma'amala da wannan kafar. Kamar yadda kuka sani shine muna tattaunawa ne da Dr. Mahadi Shehu akan al'amuran da suka shafi mulki da siyasar Najeriya. Dokta, barkamu da dawowa. Ɗazu mun yi maganganu akan dalilin da yasa dattijan Arewa suka wato yi shakulatin ɓangaro da abubuwan da ke faruwa ga waɗansu 'yan Arewa da ake zargin ana ma bita da ƙulli a Najeriya. Amma duk da haka, ƙaddara cewa ba su wato aikata abin da al'umma Arewa ke so su aiwatar ba, ba su bi sahu na takwarorinsu da ke kudu ba. Shin in muka dawo ga ita kanta gwamnatin Tinubu, shin daidai ne ta mai da hankali ga 'yan Arewa su kaɗai? Me yasa dattijan Arewa ba za ku yi magana ba cewa shin ana nufin a jihohin kudu maso yamma inda shi shugaba Tinubu ya fito da sauran ɓangarori na kudu, shin babu masu aikata laifi ne sai Arewa?
Wato ma Shaibu, bari in baka wata hikaya wadda na tabbata za ta baka ansa wannan tambayar da kai mani. Hikaya ita ce, akwai wani yaro, an ce ɗan Najeriya ne, ɗan shekara 16, daga gidan wani attajiri mai kuɗi yake, ɗansa ne. Kwatsam nan sai ya faɗi ya suma. Fi aka ta asibiti, ba inda ba a je ba, asibitocin Najeriya sau gagara. Aka ce kai a kai yaran nan London. Aka kai shi London babban asibiti. Likitoci suka duk bincike, aka auna auna, sai aka ce to ana son ganin baban yaron nan da uwar, a yi masa bayanin sakamakon bincike da ya fito. Likita ya ce masu, mun auna yaron ku, mun bincika, mun yi komi, gaskiya yana bukatan a cire kwakwalwarsa gaba ɗaya a sake mashi wata, in ba haka ba zai rayu ba. Sai likita ya ce mashi, amma ina ya ce masu, ina da albishir zuwa gare ku. Wannan asibitin a London shekarar shi 200 a matsayin asibiti. Mun samu bakuncin marasa lafiya daga ko'ina a cikin duniya, kuma har da Najeriya. Kuma a wannan asibitin idan muka ga mutum ya kusa mutuwa, mukan roƙe shi, wani eh, ka kusa mutuwa, idanuwanka lafiya lau, ka taimaka ka ba mu dama mu cire idanuwanka in ka mutu don a samu wani shi ma ya rayu. Wani ya ba da ido, wani ya ba da kunne, wani ya ba da hanci, wani ya ba da ƙwaƙwalwa, wani ya ba da hanta. Ya suka ce muna da wa'annan sassan jikin da yawa suna na aji, mun aje su. Kun yi sa'a, muna da kwakwale na mutane daban-daban da suka sadaukar da kwakwalensu kafin su suka ce gashi nan sun ba da sadaka. Kuma kun yi sa'a, cikin kwakwalen nan akwai kwakwalen 'yan uwanku 'yan Najeriya. Kuma kun yi sa'a, har kuɗi suka bayar, suka ce banda kwakwalwarmu ga kuɗi mun bayar wanda za a samu a sami mun biya kyauta. Saboda haka bari mu ga mu kwakwalen da ke akwai na 'yan Najeriya waɗanda suka mutu nan shekaru da yawa, ku zaɓa a saka ma yaron ku kyauta. Suka ce akwai ƙwaƙwalwa ta wani malamin addinin Musulunci, limami, ya mutu, akwai kwakwalwar shi aji. Akwai ƙwaƙwalwa ta pasto a Najeriya, babban Kirista a Najeriya, malamin majami'a, akwai kwakwalwar shi. Sai akwai ƙwaƙwalwa ta ɗan siyasa, akwai ƙwaƙwalwa ta tsohon ambasada, Nigerian ambassador, sannan akwai ƙwaƙwalwa ta wani tsohon jami'in tsaro na CIA na America. Ku je ku yi shawara ku zaɓa, duk wanda kuka zaɓa za mu samu ku kyauta. Suka je suka yi shawara, suka dawo suka ce to mun zaɓi ƙwaƙwalwa ɗaya, wani sauran kun ba mu zaɓe su ba. Za mu ga muku me yasa ba mu zaɓi sauran ba. Yau akwai kwakwalwar ɗan sanda, tsohon ɗan sanda a Najeriya, akwai kwakwalwar tsohon soja a Najeriya. Suka ce to gaskiya mun share, ba za mu anshi ƙwaƙwalwa ta tsohon ɗan sanda, musamman ɗan tsohon ɗan sandan Najeriya, saboda wani ƙwaƙwalwar ta saba da cin hanci da rashawa, ta saba da ƙasa kuɗi wajen wanda ya kawo ƙara da wanda aka yi ƙara.
Ta yadda ba mu son yaran mu ya tashi da irin wani kwakwalwar ta cin hanci da rashawa da zalunta wanda ya kai ƙara da kai ƙara. Suka ce ba mu son ƙwaƙwalwa tawa ta tsohon soja na Najeriya, saboda ya saba da kama karya, ya saba da durmiya hannunsa a cikin dukiya ya ɗiba, kuma bai so a yi mai tambaya, kuma ya saba da kisa haka nan ba dalili. Ba mu son mu farka ɗan mai tashi da wannan ɗabi'a. Ba mu san ƙwaƙwalwa ta fasto, kuma ba mu san ta liman, saboda ɗan ƙwaƙwalan sun saba da su ci, su sha, su wala daga jikin buka, daga jikin mamunsu, daga jikin talaka suke ƙwata, suke tsama, suke tatsa shi rayuwa ta jin daɗi tsakaninsu da iyalinsu kawai. Saboda wannan zuciya zuwa ƙwaƙwalwa ce mai son kai, Allah daban a baka, Fir'auna a cikin zuciya. Ba ma son wannan kwakwalan. Suka ce ba ma son kwakwalan tsohon ambasada na Najeriya, saboda wannan kwakwalwan ta saba da ƙarya. Sai ka samu ambasada ya je ƙasa a matsayin ambasada, sai a tambaye shi, "Ya ƙasarka?" Sai ce, "A ƙasa ta wallahi arziki malala, kwanciyar hankali ko ina, ka buɗe gidanka ka kwanta ba wanda zai shiga, ka hau kan titi ka tafi a cikin dare ba abin da dame ka." Wannan shine ambasada. Suka ce a ba san ƙwaƙwalwa mai yawan ƙarya. Suka ce ba sa son ƙwaƙwalwa ta tsohon jami'in tsaro na CIA, saboda ƙwaƙwalwa ta saba da haɗa husuma, ta haɗa kashe-kashe, ta haɗa yaƙe-yaƙe, ta rogasa ƙasa, ta firgita ƙasa, kuma ta zo ta ƙwace dukiyar ƙasa. Ba sa son ƙwaƙwalwa. Suka ce amma mun zaɓi kwakwalwar ɗan siyasa ɗan Najeriya. Ɗan siyasar Najeriya kwakwalwar shi muke so. Suka ce dalilin mu shine wannan kwakwalwar tana nan 100% don ba a amfani da ita. Shi ɗan siyasar Najeriya bai amfani da kwakwalwarsa. Me yake amfani da ita? Zuciyarsa yake amfani da ita. Saboda haka idan ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu kaga ana zaɓen wanda ake hukuntawa, ana zaɓen wanda ake ɗaurewa, ana zaɓen wanda ake cin mutunci, kar ke mamaki. Kwakwalwa me? Kwakwalwa ce ta ɗan siyasa. Shi a ganinsa duk abin da ya daidai ne, abin da zuciya ta raya masa, ba abin da ƙwaƙwalwa ta raya masa ba.
Son zuciya.
Abin da zuciya ta raya masa shi yake yi. Zuciya ta raya masa cewa duk ƙasashen kudu ba ɓarawo, duk ƙasashen kudu ba ɗan rajin kare haddin adam bari a kama shi, duk ƙasashen kudu mutanen kirki ne, mutanen Allah ne, ba tanzoma, ba tashin hankali. Mutanen kudu ma zalunta su mutanen arewa ke yi. Sannan ƙwaƙwalwa, zuciya ta gama cewa mutumin arewa bai san ciwon kansa ba, bai san ciwon kan nasa ba, maƙiyin kansa ne, hasada ta mashi yawa, cin amana ta mai yawa, ganin ƙyashi mai so da ka bari mai mashi rubdugu. Shi yasa ake mutanen arewa rubdugu yanzu, kuma shi yasa ka ji an yi shiru. Shirin na nuna maka cewa ba ma ƙaunar junanmu, ba ma son junanmu, ba ma taimakon junanmu. A arewa nan fa za ka samu sanata, ɗan majalisar tarayya, yana sai da takarda aiki ta wadda ya kamata ya koma ya baiwa mutanensa. A arewa nan fa za ka samu, in ba irin ƙwaƙwalwa irin ta ɗan siyasa, a farka kai gwamna, ana talauci a jiharka, ana yunwa, ana fatara, yara na zama ƙasa a makarantu na secondary, primary, asibitinka babu magani, amma sai ka samu likitan nan, gwamnan nan ko sanatan nan ko ɗan majalisar ya ɗauki 'ya'yan shi ya kai ƙasar waje wajen karatu, ya bar yaran jihar shi a ina? A ƙasa. In ma bai irin wani ƙwaƙwalwar ba, in ana amfani da ƙwaƙwalwa kai za a yi wannan? Ko a farka gwamnati ya ranto kuɗi, maƙudan kuɗi, ba kujeri ya saya ba na makaranta, ba magani ya saya ba, a'a, ya sayawa kwamishinan da kanshi manya-manyan motoci, kuma ya gina gada hawa sama a cikin garin jiharsa, amma bai gyara hanyoyin ƙananan hukumomi ba, bai gyara manyan-manyan makarantu ba, bai gyara asibitoci ba. In ba irin wani ƙwaƙwalwa ba, wani irin wani tunani ne? Tunani wani ke fitowa daga zuciya ba da ƙwaƙwalwa ba. Inda Allah zai taimake mu, 'yan Najeriya, 'yan siyasa su fara amfani da kwakwalwarsu ba zukatan zuciyarsu ba, wallahi da sai mun fi Amerika ci gaba.
To, wannan ya ƙara tabbatar mana da wato maganganun hikima waɗanda ke fitowa daga Dr. Mahadi Shehu. Wato dai in na fahimce ka, Dr. Mahadi, wato ƙwaƙwalwar ɗan siyasa Son zuciya ya lulluɓe ta har Har ƙwaƙwalwa ba ta aiki.
100%. Ba ta aiki.
Don haka duk abin da aka ga ana yi Daga zuciya ne, ba daga tunani ba.
daga zuciya ne. Ba da ai da suna amfani da Kada ba haka wallahi.
To kuma 'yan arewa sun yi shiru saboda su ma tasu ƙwaƙwalwa Ta son zuciya ce.
irin wannan ce.
Kenan da ƙwaƙwalwar Bayarabe da ta Bahaushe da ta Inyamuri, in dai ɗan siyasa to iri ɗaya ne.
in dai ɗan siyasa ne, Har da mai jeho ƙuri'a.
To har da talakawa.
Shi ma mai jeho ƙuri'a.
Na'am, son zuciya.
Irin wannan ƙwaƙwalwa ce. In ba haka ba, yanzu yau za a farka wai ka ji mai jeho ƙuri'a, ka zaɓi sanata, ka zaɓi gwamna, ka zaɓi majalisar tarayya, kana gani gwamnan nan ɗan talaka ne warwas, sanatan nan ɗan talaka ne, ɗan majalisar ɗan talaka ne, kwamishinan ma da suka ɗauka su ɗan talaka ne, amma wasu a farka sai a sanya harsashin ginin makaranta a ƙaramar hukuma, azuzuwa biyu ne kacakal aka bayar, sai a shekarar 4 ba a gama su ba. Amma wannan gwamnan naka da wannan sanatan naka da wannan ɗan majalisar naka ya sanya ginin gida a Abuja, a Kaduna, a Sokoto, a Zamfara, a Kebbi, a Katsina, a Jigawa. An gama ginin nan cikin wata 6 kamar rafa da aljanu suka yi. Sannan ginin ana ce mashi aljannar duniya. Amma wai wannan ɗan jihar ƙuri'an da ka je kana magana wannan gwamnan ko wani sanatan, sai ya fito ya zage ka, ya tsine maka, ya ci mutuncinka, ka taɓa gwaninsa.
Ka taɓa masa Ko a ce hasada ma kake.
Ko a ce hasada kake yi. Yanzu dai girman Allah, ƙwaƙwalwa ta yi amfani a nan wurin? Ƙwaƙwalwa ba ta amfani ba. Ko kuma a farka mutumin arziki ya fito, mutumin kirki, mutumin amana, wanda kowa ya shaide shi, ya fito yana neman matsayi. Ɗan iska gagara misali, mara mutunci, mara adalci, a sharari, sai ya fito ya neman wannan matsayin. Za ka samu wannan dai talakan, wannan mai jiha ƙuri'a, mai irin wannan ƙwaƙwalwa, shi ne zai je ma wannan mutumin kirki zagin fitar arziki, ya mai sharri, ya mai ƙazafi, ya mai yarfel, ya ɓata shi, ya haɓa shi jan fenti. Sai ya dawo wajen wannan ashararin mara mutunci da iskan, sai ya mai da shi malam, ya mai da shi mutumin kirki, ya mai da shi mai taimako, ya mai da shi mutumin arziki. Ai malam shi abu wannan ƙwaƙwalwar ɗan mai jiha ƙuri'an nan ai daidai take da ƙwaƙwalwar nan ɗan siyasa.
To me tunaninka idan ko ƙwaƙwalwar talakan Najeriya haka take? Me tunaninka da abin da zai shirin faruwa 2027 zaɓen nan? Har yau son zuciya zai sa, tunda dai mun ga share fage, son zuciya ya sa duk wani mai mutunci, komi mutuncinka, in dai baka tare da jerin gwanon waɗansu mutane, to ba za ka samu tsayawa takara ba. Ko ka ci zaɓe, ba kai za a tsaida ba. Son zuciya ya aikinsa. Son zuciya wanda rawa zai taka a zaɓen da za a yi na 2027? Shin su waɗanda za su tsaya zaɓen, son zuciya zai sa su ƙalla ko ba gaba, su karye, su murɗe, ko an zaɓe su ko ba a zaɓe su ba? Shin son zuciya zai taka rawa a zuciyar talaka, shi kuma ana cutarsa yana dariya, ana musguna masa yana tafi, shi ma zai sake shiga wannan layi na son zuciya ya zaɓi mutane komi zaman su a shararai?
Wallahi bari in gama wani abu, kuma abin nan bai da daɗin ji, kuma abin bakin ciki ne, amma zan faɗe shi. Wallahi sai APC ta fi kowace jam'iyya samun ƙuri'u a Zamfara.
Zamfaran nan dai.
Zamfara wallahi ka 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 rubuta.
Inda kullum ake kashe mutane.
Zamfarar da Bola Tinubu bai taɓa zuwa ba, ko jaje bai taɓa zuwa ya je musu ba. An kashe mata, an kashe maza, an kashe yara, an yi fyaɗe, ba abin da ba a mutanen Zamfara ba. Wata rana za a farka ba a kashe mutane a Zamfara ba. Talauci ya ƙaƙabe Zamfara, amma ina tabbatar maka ga Allah, sai APC ta fi kowa samun ƙuri'u a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Katsina, billahi azum. Kuma kaga su ne jihohin da ta'addanci Da Niger.
Da Niger.
Sai sun kowa samun ƙuri'u a Yobe, a Borno. Na rantse da Allah, waɗanda ake ganin wai ta'addanci ya karkashe musu mutane, ya hana musu kasuwanci, sai ya fi kowa, jam'iyyar APC ta fi kowa samun ƙuri'u a can wurin.
Saboda
Ka je yanzu ka ga yadda ake talla APC a wa'annan jihohin. Tallata ake yi. Kuma in ka isa ka je poster ɗin APC a wannan jihohin, ka fasa ta in ka isa.
Talakawa.
Ba sai gwamna ya zo ba wallahi.
Talakawa za su yaƙe ka.
Talakawa in kai wasa sai sun kashe ka. Wannan shine irin abin da ake hasashe, ba hasashe ba, tabbas zai faru a shekara 2027. Wanda bai son ta faru ya fata wa'adin shi ya zo kafin a wannan zaɓe, amma in dai yana da rai sai ya ga wannan baƙin cikin ko farin ciki, ya danganta daga ina yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni hanna hango an gama zaɓe.
Shi kam.
A sako a zaɓe an gama wallahi.
To.
Ai aka farka kana da miyagun mahaukatan tashin hankalin kuɗi, kuma ba ka yin shakka kashe su, kuma kana bada su iya gwargwado, kuma kana kan kujera ta mulki, kuma kana da jami'an tsaro wanda cewa sai kawai je yi su je su gabatar, kuma kana takama da kujerun masu shari'a, kuma kana takama da muryoyin 'yan jarida wa'anda ka riga ka makure. Alhaji, me kake jira? Kana jira me ranar da za a ce wane ya ci zaɓe?
Kuma ba mamaki kila kana fuskantar shashatun ashara mashiririta ko
kuma kuma masu adawa da kai ma ba su iya ba, ba su iyawa.
Masu zaɓe su kuma.
Masu zaɓe kuma ƙwaƙwalwa ce irin wadda aka je a wannan asibitin na Ingila, irin wannan ƙwaƙwalwa ce, sai dai hanzari ba gudu ba. Wallahi tarihi ya nuna, da tarihin addinai daban-daban, musamman tarihin addinin Musulunci da Christianity, malaman rubuta tarihin duniya, duniyar siyasa, sun rubuta cewa duk inda kaga ana mulki, a kama, a karya, a murɗe, a kashe, a yanka, a tsare, a firgitar, a tsoratar, wallahi wa'annan littattafai na addinin Musulunci da marubuta sun ce gab da gab akwai jin kunya tare da wannan abu. Sun ce gab da gab Allah zai Allahnsa.
akwai nadama.
Sun ce gab da gab Allah zai aikinsa. Sun ce gab da gab akwai nadama. Sun ce gab da gab akwai jin kunya, akwai ƙasƙanci. Saboda me? Saboda kai mai mulki kasancewa kujerar da ka hau kujera ce ta Allah. Shine malikal mulk, tutal mulk, zal jalal wal ikram. Wannan kujera ba a hawanta sai mai adalci. Shi yasa Allah ya ce saɓanin adalci shine zalunci. Ya ce to na hana kai na zalunci, kuma na hana ku zalunci, kuma in kuka yi zalunci ina ji ina gani zan bi wa'annan ku zalunta hakkokinsu. Ina ji ma 'yan siyasar Najeriya tsoro, ina ji masu tsoron nan gaba, ina ji masu tsoron fushin Allah. Ba za ka murɗa ƙuri'a ba, ka tsorata mai jiho ƙuri'a, kuma kowane fati ne, ka ci amanan mai jiho ƙuri'a, ka ci amanan mutane, ka ɗauki littafin ƙur'ani ko Babul ka rantse sha za ka yi adalci, ka ci amana, ka ci mutunci, ka yi ƙarya, ka yi ha'inci, ka yi sama da faɗi, kuma ka ce wai za ka zanna lafiya, wallahi ƙarshe ba zai kyau ba. Wannan ita ce sunar Allah, kuma abin da ake ce ma karma, wallahi karma gaskiya ne.
To madalla, Dr. Mahadi Shehu, akwai wasu batutuwa biyu waɗanda ya kamata mu taɓa. Wato daga cikin mutanen da ake zargin ana musu ɗauka ɗaiɗai halin yanzu waɗanda ke fuskantar shari'a ƙarƙashin wannan mulki, akwai Abubakar Malami. Mun ji shi 'yan Rufa'i kamar abin da Bature nake ce karma da kuma addu'ar mutanen da ake zargin an zalunta. To amma Abubakar Malami, sai mutane suna ganin akwai burbushi na siyasa a cikin nashi, musamman ganin yadda aka kotu ta bada ta yi hukunci na ƙwace dukiyoyinsa. Wato akwai abu biyu cikin wannan hukunci. Abu na farko dai, kimar da aka yi ma dukiyoyin, masu fashin baki da nazari sun ce kimar da aka yi ma dukiyoyin nan nashi, kuɗinsu bai kai haka ba. Akwai wurin da aka sama miliyan 50,000 Wanda a tunanin mutane masu hisabin wannan shari'a suna ganin wannan wurin bai wuce miliyan 2,000 ko 3,000 ba.
Jami'a kenan.
To, akwai wurare da aka sanya ma kuɗaɗen da bai dace a sa musu ba, domin ana ganin abun bai kai haka ba, kamar an yi keri, kamar abin da Bature ke cewa give a dog a bad name so that you can hang him, you can hang it.
To hang it.
To, bayan shi sai kuma aka ga wani abu. Sai aka ga wani abu da ba a saba gani ba daga cikin ƙaddarorin da aka ƙwace, har da masallaci, wanda tun da ake tarihin ƙwace ƙaddarorin azzalumai waɗanda ake zargi, ba a sami masallaci ko coci ko wani wurin ibada cikin abubuwan da ake kwacewa ba. Ina son fashin baki na musamman, mai ka fahimta game da wannan shari'a ta Malami?
Wato wata rana zaki yana jin yunwa, sai ya kira dila, don shi ne ɗan aikinsa a cikin daji. Ko labarai yake so ya ji na sirri, dila ake turawa. Sai ce ma dila, dila ya ce mashi, "Wallahi ina jin wata yunwa, ban taɓa jin irin wani yunwa ba. Ka je ka samo mana dabba ƙatuwa ƙosassa wadda zan ci in gamsu, ko da ba zan rage maka ba." Dila ya ce, "To ranka dai, ai ba a sa maka." Dila ya je ya shiru, ya ce, "To yanzu wata dabba da ɗauko, na san kashe ta za'i, wace dabba ce wadda nake ganin zan iya ɗaukowa in kawo ta a cikin hikima zaki ya samu biyan buƙata?" Sai je wajen jaki, ce mu jaki, "Jaki, eh, na zo in maka murna." Ce, "Murna ne?" Ya ce, "Jiya cikin dare mai girma zaki sarkin dawa ya kira ni, ya ce mani ya yarda da ni in je a cikin daji in tunani in ga wace dabba ce na amince ma wani dila in kai ta, zai naɗa ta babbar sarauta a matsayin mataimakin zaki a cikin daji. Kuma ni da doge jaki, wallahi na yarda da kai, kaga sai in zo ka kwanta in kwanta, mai ta hira, mai ta raha, in akwai rake ka bani duk da ban sha, in akwai karmami ka bani duk da ban ci, amma ka nuna mana ƙauna. Saboda ka na gaya ma zaki cewa kai zan kawo, kuma ya amince in kawo ka, kuma zan a naɗa ka." Jaki ya tashi ya ta tsallan murna.
To.
Suka tafi wajen zaki. Suna zuwa wajen zaki, sai zaki ya faɗa ma jaki, sai ya cire kunnuwansa ya cinye. Da ƙyar jaki ya sha. Suka koma, ya ce ba dila, dila, za ka ci amana? Ya ce, "Wallahi ba ci amana bane ba, baka fahimci abin bane ba. Ai yi tsammanin na gaya maka cewa kunnuwanka haka rawani ba zai hau ba, shi yasa ya cire kunnuwanka yadda in an zo naɗi sai a naɗa ka lahiya lau." Sai ce, "To na gamsu, na gode." Kunne ya warke. Ya ce ma jaki, "Jaki, eh, zaki ya ce tunda ka samu sauƙi ka yi haƙuri, a zo insha Allah gobe Mu koma, za a yi naɗin nan."
mu koma.
Ya ce, "To shi kenan." Suka sake komawa. Zaki na hangen jaki ya faɗa masa, sai ya cinye bindinsa. Da ƙyar jaki ya sha. Ce, "Dila dai na fahimci baka ƙauna ta, cin amana ƙarfi. Wallahi ni ke kasa ka duniya da lahira." Ya ce, "Wannan bin da gani, ba ga an ajiye wata kujera ba, nan za a naɗa ka." Sai aka gane cewa ba ka iya zama kujera da bindi, shi yasa aka cire bindin nan, yadda za ka iya zama kan kujera ta sarauta ta mataimakin zaki a cikin daji. Sai ce, "To na gane." Ya warke. Sai ce, "To yau za a je. Jiya kam na zaga ko ina, na gaya cewa akwai naɗin sarauta a fada, an gayyaci kowa, amma an ce akwai tazara tsakanin kai za ka fara zuwa ku yi kus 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 da zaki kafin sauran namun daji su zo." Ya ce, "To shikenan." Ana zuwa daji wajen fada, sai zaki ya faɗa ma jaki, sai ya kashe shi. Sai ya tattara naman nan, sai ya ce ma dila, "Dila, eh, je ka da naman nan, ka je ka gyara mani, ka fitar man fata daban, ƙoda daban, hanji daban, komi ka sa shi daban-daban cikin uwansa, yadda in ɗauki wannan in ci in ji wani fi daɗi, haka haka haka, yadda zan gane garɗin jaki." Sai ce to. Dila da ya je sai ya gyara nama yadda aka ce, sai ya ɗauke ƙwaƙwalwa ta jaki sai ya cinye.
To.
Sai ya kama zaki sauran sassan jiki. Zaki ya diba, ya diba, ya diba, ya diba, sai ce, "Dila, gyara ya yi, amma dai ban ga ƙwaƙwalwa ba." Sai ce, "Ranka dai, ai jaki bai da ƙwaƙwalwa. Ranka dai, inda jaki na da ƙwaƙwalwa, haba, har zai zo ka cire mashi kunnuwa ya sha da ƙyar, ka cire mai bindi ya sha da ƙyar, Kuma ya dawo Ya ce ai bai da ƙwaƙwalwa.
ya sake dawowa na uku.
Sai zaki ce, "Eh, wallahi gaskiya na yarda zaki bai da
Bai da ƙwaƙwalwa.
To da mutane suna da mutane suna da hankali, idan da sun fahimci irin salon siyasa ta Bola Tinubu tun yana Lagos, shi fa ba a gardama da shi, ba a ja in ja da shi.
To me fasara
Shi ne zaki a cikin daji, shi ke deciding ko ya baka ayaba, ko ya baka lemu, ko ya baka gwanda, ko ya baka guba. Shi ke deciding ko ya baka naira, ko ya baka dala, ko ya baka pound, ko ya baka matsayi, ko ya cire ka. Haka yi mulkin Lagos. Wallahi billahi, da sun fahimci irin abin da ya yi Lagos, irin mulkin da ya yi na Lagos, wallahi da idan an ce ka zo ka yi alaƙa da shi ta siyasa, ba za ka yi ba. Amma mutane sun kasa koyon darasi, irin koyon darasin da ya kamata jaki ya yi a fadar wa, a fadar zaki. Shi ne zakin. Mutanen da suke zuwa suna alaƙa da Bola Tinubu kamata ya su fahimce shi. In ka yadda za ka yi aiki da shi, to ka yadda cewa ba tambaya, ba gardama, ba ja in ja, ba a'a. Duk abin da ya ce ka yi, ka yi, wallahi za ku zauna lafiya da shi. Shi bai son gardama, bai son challenge. Amma duk wanda ya fito yana challenging ɗinsa, kuma shi Bola Tinubu fa matsayi fa, in ka ce kana so, yanzu misali malamin me ce yana so?
Gwamna.
Gwamna ce yana so. A wace jiha?
A Kebbi.
A ƙarƙashin jam'iyya?
ADC.
To ai yi ma Bola Tinubu ƙalubale. Wannan Bola Tinubu sai inda ƙarfinsa ya ƙare wallahi. Nasiru meye laifinsa? Ya ƙalubalancewa Bola Tinubu. Seyi Makinde ana cewa ana zargi tunda aka saci yaran Oyo, har yau Bola bai kira shi bai mishi jaje. Bai kira ba, har kanan aka yi gaba ɗaya kawai su suka yi gaban kan suka je suka yi. Me yasa Makinde yake wannan cikin wani hali? Saboda ya kalubalanci me Bola Tinubu. Me yasa a kima gwamnan Lagos wanda aka ba tam ɗaya, ya sunan shi?
Ambode.
Ambode. Ambode cewa ya ni fa na gaji da a takura ni, ina son 'yanci na, kaga yadda ya ƙare.
To za mu iya cewa kenan ita ma Halima Sa'adiya Umar, ita ma saboda mijinta ya yi takara.
Ya a zan da maka, kaga mijin Halima Umar me ya nema?
Gwamna.
Gwamna ya je nema.
A wata jam'iyya.
Wanda kake cewa yanzu an ɗaure shi ministan power 70, me ya nema?
Gwamna.
To ka ku fahimci Bola Tinubu. Dan siyasa ne gogagge wanda ya riga ya ma kansa alƙiblarsa daban ta siyasa. Alƙiblarsa shine kaifi ɗaya, yanka ɗaya, wuƙa ɗaya. Ka miƙa wuya in zarge, kar ka yi koke. Kana yin koke bayan na zarge, zan ɗaure kuma zan yanka, kuma ba abin da za a yi. Shi yasa an riga an shiga mota alfa.
To za mu iya cewa malamai ya taka tsuliyar dodo ko kuma dukkan su waɗannan gaba ɗaya.
Ya shiga Dukkansu sun shiga mota alfa. Wani mawaƙi na cewa tsinanniya mota alfa mai saurin mai kashe Hausawa.
Na'am. To,
Ɗan goma, sunan shi ɗan goma.
Haka. Ina ji kamar Katsina yake.
Mai gurmi, eh. Mai gurmi.
Wato akwai wani abu, magana ta ƙarshe, Alhaji Mahadi. Wani abu ya faru kwana-kwanan nan wanda mutane sun ji haushi ƙwarai, kuma haushin da suka ji, wato sun ji haushin musamman 'yan majalisar tarayya na Najeriya, sun ji haushin gwamnonin Arewa a kan wato wani kasafin kuɗi da aka cusa a cikin wata hukuma ta Almajiri Commission. Almajiri dai duk ɗan Najeriya ya sani Arewa ke da almajiri. Idan an yi wata hukuma mai kula da almajiri, manufarta ita ce ta kula a kula da yaran da ba su samu shiga makarantar boko ba, waɗanda shugaba Jonathan saboda tausaya musu ya gina musu makarantu waɗanda ake ce ma Almajiri School. To an zo an yi hukuma ta musamman domin kulawa da almajiri. To an ce cikin wannan hukuma an samu wasu 'yan majalisun tarayya waɗanda suka sa cikin kasafin kuɗi, suka sa kuɗaɗe har kusan naira
biliyan 8.
Naira biliyan 8, wanda aka mai da kuɗaɗen nan don a yi tituna da su a wasu jihohi na arewa, na kudu, waɗanda ba su da almajiri, waɗanda ke dariya 'yan arewa akan almajiranci, suna musu abin nan barkwanci.
Wai a ce an kwashi kuɗin wannan hukuma an kai kudu don a gina tituna, amma ita wannan hukuma almajiranci an ce wai 70 miliyan aka sa don a samar da hasken wutar lantarki a waɗansu makarantun da almajiri. Kuma 'yan arewa daga gwamnoni har 'yan majalisa suna kallon wannan aka yi tsit. Anya idan aka yi wannan cin aka ɗebi wannan kuɗin misali daga Niger Delta Commission, hukumar raya Niger Delta, aka zo arewa, aka je Sokoto aka yi ma makaranta almajiri aiki, anya za a zauna lafiya Najeriya?
Ba ka iya zama likita ko ina a duniya sai ka je makarantar koyon likita. Ba ka iya zama injiniya ko ina a cikin duniya sai ka je makaranta ka yi karatu ta zama injiniya. Ba ka zama lauya duk irin kwakwalwarka sai ka je ka yi karatu law, kuma ka je makaranta da ake tantance lauya an tantance ka. Ba ka iya zama wani abu wanda ya ansa sunansa sai ka je ka yi karatun abun nan. Siyasa ce kaɗai, ba sai ka karanta ba. Tsarin mulki ma cewa ya secondary school kaɗai kake buƙata, ita ba sai ka jarabawa ba. Kuma yanzu ma an ƙara cewa ko da ka je da certificate na secondary school forge na bogi, ba za a iya ƙalubalanta ka in ka ci zaɓe akan wannan. Ashe siyasa ta ba damar gurɓatattun mutane wanda babu ilimi, babu komi, su hau matsayi mafi girma a Najeriya. Mun gani har yau ana cikin wannan al'amarin yanzu. Wallahi da za ka je ka bincika takardun 'yan majalisar Najeriya na jihohi da na tarayya da sanatoci, a zo a baza su baje koli, a yi masu sala-sala, billahi lazi la ilaha illa kashi 80% ba su da an takardun suka bayar. Masu irin wannan ne kake amma za su yi kishin almajiri mutanen arewa? Wannan kuma wasan yara ne. Biliyan 8 wasan yara ne wallahi, kuma an daɗe ana yi. Idan ka diba kasafin kuɗi na shekara ta 2019, 2019, ka je Federal University of Technology Gashuwa, ka diba, an sanya biliyan 2 'yan majalisa ya sa tami wai za a supply na taki a university, za a supply na takin zamani. Billahi azim ba a yi supply din ba, an biya kuɗin. VC yana jina, council members suna jina, suna jina. An yi wannan abun duk shekara, ba wannan zamanin ba, tun zamanin Obasanjo ake cusa kuɗin da ba ta da tasiri a ma'aikata da ba ta da tasiri. Abin da kin maka cewa 'yan ƙalilan 'yan siyasa sun ma kuɗin ƙasa da'ira, shi yasa talauci ya katutu a ko'ina, musamman a arewa. Sun mai da kuɗi kuɗin darga, kuɗin da'ira, kai ka ce kuɗin gado ne, kasafawa suke tsakaninsu da junansu. Ba wani shafaffe, ba gwamnan ba, ba speakers ɗin ba, ba 'yan majalisar ba, na dattawa ko tarayya ba, kowa dukkansu gaba ɗaya uwa ɗaya ne uba ɗaya. Shi yasa majalisar ɗinki yake cewa talauci ya ƙaru linkin baninki a arewa. Shi yasa suke cewa yunwa da talauci na fuskantar mutanen arewa, 'yan shekaru kaɗan sai kusan kishi 80 sun koma talaka, suna cin abinci a ƙasa. Shi yasa mata ke mutuwa idan sun ji haihuwa, ba magani a asibiti. Shi yasa hanyoyi ba su biya biyuwa tsakanin zuwan Obasanjo da zuwan Buhari zuwa ƙarshe. Ƙididdiga idan ka diba Daily Trust so uku suna wannan. To in ka ɗaura akan binciken Daily Trust za ka samu gwamnoni, ka ɗauki gwamnan Najeriya gaba ɗaya, sun kashe kuɗi fiye da tiriliyan 2 a wajen ɗaukar hayami hayar jiragen sama. Charter ta jirgi daga lokacin zuwa Obasanjo zuwa ƙarshen mulkin Buhari, gwamnoni sun kashe fiye da tiriliyan 2 wajen ɗaukar hayar jirage, a ɗauko jirgi daga jiha kaza a zo Abuja, a ɗauko jirgi daga jiha kaza a je Ghana, a je Dubai, a je London da kuɗin talakawa. Sannan zargi ya ƙarfafa cewa akasarin ma jiragen nan na gwamnonin ne, na 'yan majalisar ne, na ministoci ne, suke baiwa jihohinsu suna haya daga wurinsu. To da irin wannan abin da kake ganin ba da tausayi yanzu, wallahi ba kuma sanin ya kamata.
Kamar gobe ba za ta zo ba. Kuma ana nuna mutane Allah a baka Fir'auna a zuciya. Kaga mutum ya farka yana maka "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh," ko wace "In the name of Jesus Christ." A ci mutane da buguzun ɗin Allah da buguzun ɗin Annabi.
To madalla, shirin Riga 'Yanci ne muka gabatar muku da Dr. Mahadi Shehu, kuma na tabbata waɗanda suka bi mu farkon wannan shiri zuwa yanzu sun ji irin wannan fashin baki da muka yi akan al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya. Yanzu kam saboda ƙurewar lokaci a nan za mu ja labulan wannan shiri. Mahadi Shehu.
Assalamu alaikum.
To a madadin shi Dr. Mahadi Shehu, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ku.